الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه ربي وأشكره، هدى ويسر ووفق وألهم وأطلع على الأسرار والحكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشك والريب والتهم، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأعظم والهادي الأكرم المبعوث للعرب والعجم، صلوات الله وسلامه وأنعامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم منا بدين الله أعلم وبمنهاج الله تعالى وعلى السير عليه أسلم وأحكم، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعث الله النسم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 13 ga watan March shekara 2026 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci da yake a nan Foreign Affairs Estate, Maitama, babban birnin tarayya na Najeriya, Abuja, don ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 106 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi daga inda muka tsaya. Fadar Allah madaukakin sarki: innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya rufe zance dangane da wa'incan kafirai da Allah ta'ala ya faɗi sakamakonsu, makomarsu da kuma matsayinsu, wa'inda Allah ta'ala ya faɗi cewa dhalika jaza'uhum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. To sai ya buɗe sabon zance, ya kawo wani sabon faifai wanda zai yi bayani dangane da makomar masu imani da kuma ayyuka na ƙwarai. Sai Allah ta'ala ya ce: innal ladina amanu, hakika wa'inda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka nagari, ayyuka na ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wato ya kasance aljannar firdausi ita ce makoma, ita ce masaukinsu, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman wata musaya da ita. Wa'innan ayoyi guda biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sabon bayani dangane da muminai domin ya faɗi menene sakamakonsu, menene kuma makomarsu. Dama kuma shi Alƙur'ani mai girma wannan ita ce ɗabi'arsa. Duk sadda Allah ta'ala ya ambaci narko, ya yi bayani kan wato azaba da uquba ga waɗanda suka kafirce wa Allah ko suka yi fito na fito da gaskiya ko kuma suka yi bujire mata, sai kuma Allah ta'ala ya faɗi ɗayan ɓangaren, waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka kyautata, to ga kuma sakamakonsu. Don wannan ya zamanto an ƙarfafa wanda suke so su yi koyi da mutanen kirki a cikin abin da za su aikata. Kamar yadda muka sani, daga cikin malamai akwai wanda suke cewa Alkur'ani kacokam ɗinsa ya ƙunshi abubuwa guda bakwai ne. Daga cikin wayannan abubuwa guda bakwai akwai alwa'adu, shine a yi alkawari.
Na aljanna da sakamako mai kyau, rahamar Allah, jin kansa, tausayinsa ga wanda ya yi imani da aiki na ƙwarai. Haka kuma sai a bayani na alwa'id, shine alkawali ko alkawari na narko da azaba da ukuba wanda ya kafirce wa Allah ko kuma ya yi fito na fito da ayoyinsa. Wakila aujuhum min al-lughati takhalafat bi sab'i taghayyurati, qila wa'idun wa'adun halalun wa'adun haramun hijatun amsalu, وجاء غيره من الأقوال فوق 30 فلا تبالي. Daga cikin maganganu guda wato kusan 30 da wani abu ko 35 ko da uku da malamai suka yi akan hadithin unzila alqur'anu ala sab'ati ahruf, to Abdullahi Gwandu ya ce wakila, wasu malamai kuma sun ce aujuhum min al-lughati, wa'innan haruffa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da Alqur'ani akan su guda bakwai, to wasu fuskoki ne na lugha, amma takhalafat bi sab'i taghayyurati, wanda suka samu sassaɓawa saboda caccanzawa guda bakwai. Sai ya ce kila, kaga wannan wani zance ne mai zaman kansa. Wasu malamai kuma sun ce a wa'adun wa'iduhu halalun wa'azun haramun hijajun amsal. Wasu malamai sun ce Alqur'ani ya ƙunshi bangarora guda bakwai ne, shine alwa'du alwa'id, wanda ya aiki mai kyau ga sakamakonsa, wanda ya na banza ga sakamakonsa. To lokacin da aka ce idan kun yi aiki kaza Allah zai maku kaza, wannan alkawari ne, kamar ana baka tabbas ne cewa Allah ta'ala zai maka kuma zai cika maka wannan alkawarin. Shi yasa anan sai Allah ta'ala ya ce innal ladina amanu, hakika tabbas wa'inda suka yi imani. Sai aka kawo abu na biyu wanda koyaushe yana tare da imani da wa amilus salihati, suka aikata ayyuka nagari. Ka'idar Ubangiji, aiki shi ke gaskata imani. Wannan yasa kashi 98.9 na ayoyin Alkur'ani da aka yi magana kan imani ko masu imani, to akan biyo bayan wannan da kuma aiki, sai a yi idafa na aiki zuwa ga imani din. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Idan ka bibi galibin ayoyi na Alkur'ani da suka yi bayani dangane da imani, to akan kawo aiki na ƙwarai, domin aikin ka shi ke gaskata imani. Da a ce mutum zai ce ya yi imani, amma kuma ayyukansa su zamanto 100% sun ci karo da abinda imani ke hukuntawa, wannan ya nuna ƙarya yake yi, sai ya zamanto kawai da'awa ce, ba wai haƙiƙanin al'amari ba ne. Kuma asali wadda'awa ko wadda'awi ma lam yuqimu alaiha bayyinatin ashabuha adiyahu. Duk abin da za ka yi claiming, ka ce ni kaza, ni kaza, to a gani a ƙasa, aikin ka ne zai gaskata haka ko kuma ya zamanto ya saba wa haka. Al-imam al-hafiz Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa yukhbiru ta'ala an ibadihi su'ada. A cikin wannan ayoyi Allah yana ba da labari dangane da bayinsa waɗanda suka yi nasara. As-su'ada jam'u sa'id, wa hum alladhina amanu billahi wa rusuli, sune wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzanninsa, sannan ko wa rasulihi, da manzansa, wa saddaquhum fi ma ja'u bihi, suka gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da sauran manzanni a cikin abin da suka zo da shi, bi anna lahum jannatil firdaus, cewa suna da Wato aljanna ta Alfirdaus, wanda al'imamu Mujahid ya ce ma'anar Alfirdaus yare ne na Rumiya, wato yare ne na mutanen Rum, ma'anarsa shine albustan, gona. To amma me yasa aka siffanta aljanna da cewa kamar wani garden ne, wani lambu ne? Domin idan ka shiga cikin garden zaka ga abubuwa mabambanta masu burge ɗan adam, masu sa ganinsa ya ji daɗi, da kuma abubuwa dangin nau'ukan abinci. Domin galibi garden, lambu, za ka samu nau'in shuke-shuke, nau'in 'ya'yan itatuwa, nau'in kaza, nau'in kaza, nau'in kaza, abubuwa mabambanta. Da sai ya zamanto mutum yana da different alternatives, wato kana da abubuwa da yawa da za ka iya amfana da su, ba dole sai abu ɗaya ba. Wannan yasa sai aka siffanta aljanna da cewa Alfirdaus, aka yi amfani da wannan lafazi na yaren Rumawa, wanda dama kuma akwai malaman da suna ganin cewa shi Alƙur'ani kana iya samun yarukan da asalinsu ba Larabci ba ne, wa in kana an saukar da shi da Larabci, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, Suratu Zukhruf, waccan kuma Suratu Yusuf. To amma wannan baya hana a samu kalma ɗaya, biyu, uku ko wani abu makamancin wannan wa'inda asalinsu ba yaren Larabci ba ne, an aro su ne, domin yare yakan ci gaba idan ya zamanto yana haɗiye yaruka, ta yadda urbanization na language yana da alaƙa da yadda wato yake iya samun at-tatawwur, ci gaba ta fuskar kalmomi. Wannan yana nuna ci gaban yare da kuma wato haɓakarsa da bunƙasarsa. Amma in ba haka ba, ai unzila alquranu bil arabiyyi, wa unzila at-tauratu bil ibrani, wa unzila az-zaburu bis saryani, wa unzila al-injilu bil ajamiyyi. Kaga an saukar da Alqur'ani da harshen Larabci, Attaura an saukar da ita da Ibraniyanci, Zabura an saukar da ita da yaren Assyrian, wato yaren Siryaniyanci. Sannan ita kuma Injila an saukar da ita da yaren Nasara. To sai malam ya ce, hal ghayruhu ja'a min al-Qur'ani aw lam yaji ka sundusin qawlani بأنه توافقت عليه لغات لكن رده الأثبات وليس كونه به بمانع من كونه من عربي ناصع. Malin yake cewa a shin Alƙur'ani akwai wasu yaruka da suka zo a cikinsa wa'inda, ko akwai wasu kalmomi da suka zo a cikinsa wa'inda asalinsu ba Larabci ba ne, ko babu? Ya zamanto ga wata kalma ta zo a cikin Alƙur'ani amma ba Balarabiya ba ce, akwai ko babu? Sai ya ce ƙaula ne. Malamai sun yi maganganu guda biyu. Akwai wanda suka ce eh akwai, aulam yaji, ko bai zo ba, ka sundusin, kamar kalmar as-sundus, asalinta ba kalma ba ce Balarabiya, sundus, da kuma abin da yake makamantan wannan, irin su kamar wannan ɗin Alfirdaus, irin su ƙirɓas da sauransu. To zance mafi inganci da malamai suka fi rinjayarwa a ɓangaren ulumul Qur'an shine cewa akwai kalmomin da suka zo a cikin Alƙur'ani asalinsu ba Larabci ba ne, sai dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi amfani da wannan wato method ɗin, ya yi amfani da wannan dabara ɗin wajen kawo wa'insu kalmomi wa'inda suke ɗaiɗaiku, wa'inda ba Larabci ba, don ya zamanto kusan kowane yare na duniya ya zamanto akwai wata kalma da ta shiga cikin Alkur'ani wadda take asali yarensa ne, wanda wannan zai ji kamar is an honor to him a ce ga wata kalma ko da guda ɗaya ce wadda asali yarensa ne kuma ta zo a cikin mai Alƙur'ani, amma kila Alƙur'ani ya yi amfani da ita da ma'anar kaza. Har malamai suke ba da misali cewa hatta kalma, hatta yaren Hausa, Akwai kalmar da ta zo a cikin Alkur'ani, wa yastanbi'unaka a haqqun hu, qul i wa rabbi innahu la haqqun. Kuma in ka duba hatta a fassara qul i din, ita din dai ce e dai a larabcin ma haka take, qul i wa rabbi innahu la haqqun. Wannan yasa malamai sukan keɓance wannan fannin daga cikin ulumul Qur'an su yi masa karatu mai zaman kansa. Akwai littafi Ajabul Ajab fi ma waqa'a fil Qur'ani bi ghairi lughatil Arab, wato abun mamaki cikin abin da ya zo wanda ba kalmomin larabci ba a cikin Alqur'ani. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wato a aljanna ta alfirdaus ta kasance ita ce makoma ga wa'innan da suka yi imani suka kuma yi aiki na ƙwarai. Ya tabbata a hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake fada a cikin abin da Samura ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ya tabbata a cikin sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa idza sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaus. Idan za ku roƙi Allah aljanna, to ku roƙe sa alfirdaus, fa innahu a'la aljanna wa awsatuha ko wa awsatul janna. Alfirdaus ita ce aljanna mafi ɗaukaka, ita ce aljanna wadda take a tsakiyar asalin aljanna. Ita aljanna darajat ce, matakai ne, wani saman wani, kamar a ce steps ne ko levels, daga kaza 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 kaza. To amma a haka ɗin kuma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ita alfirdaus da kasance ita ce mafi falala, ita ce mafi daraja. Wa minhu tafajjuru anharul janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi, asali ruwa na ƙoramu da ke ɓuɓɓugowa daga ƙarƙashin wato gidajen aljannatayya na 'yan aljanna yana da nashi depot ne daga asalin alfirdaus. Allah madaukakin sarki ya ce khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin wannan gida na aljanna, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman sauyi ko canji, mana ba su neman a sauya masu da wani abu wanda ba ita ba. Malamai suka ce fadar Allah madaukakin sarki khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, wannan yana nuna wato clear clarification in terms of difference tsakanin ni'imar aljanna da kuma ni'imar duniya. Domin ita ni'imar aljanna dawwamamma ce, tabbatacciya ce, ba ta yankewa, ba ta karewa. Sabanin ni'imar duniya, tana karewa, tana yankewa, ana iya wayar gari ya zamanto babu ita, ko kuma akwai ta amma mai ita babu shi a bayin ƙasa, ya kama gabansa, ko kuma ya zamanto ta kama gabanta ta bar shi asalin mai ni'ima ɗin, ko mai wannan dukiyar, ko mai wannan matsayin, ko mai wannan kaza da kaza da kaza. Amma ita aljanna ni'imar ta dawwamammiya ce. Fa ammal ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka ata'an ghayra majdud. Kaga sai Allah ya ce sakamako ne wanda ba mai yankewa ba. Da haka ni'imar aljanna sai ta zamanto dawwamammiya, tabbatacciya, sabanin ni'imar duniya. Wato Allah ta'ala zaka ga yana ta siffanta duniya da siffofi mabambanta da ke nuna cewa ni'imar su ba ta dawwama. Innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara Faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Kaga faja'alnaha hasidan, bayan duniya an siffanta ta da kamar gona wadda ruwan sama ya sauka ya shiga a cikin ƙasa, ya cakudu da dangin nau'ukan shuke-shuke, shukokin suka fito, suka girma, suka yi gwaɓi, suka yi inganci. Idan ka shiga cikin jeji za ka ga gonaki sun yi kwarra, sun yi tsanwa shar, abun sha'awa. To amma ana nan kuma Allah ta'ala ya ce hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha, har sai da bayan ƙasa ta ci ado, wa zayyanat ahluha, mutanen wato da ke ban ƙasa suna ganin cewa lokacin cin ado da kwalliya yayi, wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Wato wa zayyanat, ƙasa din ta yi ado, ta ci kwalliya, wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wato mutanen cikinta suna ganin sun gama hayewa, sun je tudun mun tsira. Ataha amruna, ana nan sai lamarinmu ya zo mata, lailan aw nahar, imma cikin dare ko a lokacin yini, faja'alnaha hasidan, sai mu sanya ta ta zamanto girbabbiya, ka allam tagna bil ams, kai ka ce ba su taɓa rayuwa ba a duniya. Haka duniya take. Wildu lil mauti wa bunu lil kharabi, duk abin da aka tara dai zai kare, rayuwar ma za ta kare. Innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir. Innama hadhihi al-hayat wa ma al-hayatu ad-dunya illa la'ibun wa lahu, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da haka rayuwar duniya wato tana da iyaka, ni'imarta tana da lokaci, jin daɗinta ƙayyadadde ne, iyakantacce ne. To amma sabanin ni'ima da jin daɗin aljanna. Wannan yasa Allah ta'ala sai ya ce khalidina fiha, dan kar wani yayi tunanin da ai rayuwar duniya akwai jin daɗi amma yana yankewa, yana karewa. To sai aka yi bayani dan ya zamanto akwai bambanci. Khalidina fiha ay muqimina sakinina fiha, suna masu zama a ciki, zama na dindindin, la yad'anuna anha abada, ba za su taɓa barinta ba. Wa qatinuha sari'u dha'ni anha, wa in kana al-harisa ala ath-thawa'i yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakharafatin ila baiti at-turab. Kaga shine wa qatinuha sari'u dha'ni, shine a nan malai ya amfani da kalmar ya ce la yad'anuna anha, ba za su taɓa barin ta ba, ai la yabghuna, sannan kuma la yabghuna anha hiwalan, ba su neman sauyi ko canji, la yaktaruna ghairaha, ba su neman su zaɓi wani abun da ba aljanna ba, wala yuhibbuna siwaha, ba su son wani abun da ba ita. Malamai suka ce akwai balaga a nan ƙwarai da gaske, sannan akwai al-ijazul qur'ani. Me yasa Allah ta'ala ya amfani da khalidina bayan ya ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula? Suka ce galibi Allah yana amfani da wannan domin idan ka kalli la yabghuna anha hiwala, ba su neman sauyi ko canji, kuma khalidina fiha, nan an ce za su dawwama, sannan an ce ba su neman me? Sauyi ko canji. Wanda kuma a ɗabi'ance duk abin da ɗan adam yake ta'ammuli da shi yau da gobe zai ji yana da buƙatar canji ko sauyi. Amma me yasa Allah ya siffanta aljanna da wannan? Domin aljanna ta sha bamban da duniya. Zaka ga ni'imominta maybe by mere looking zaka ga suna da kamanceceniya, amma ba ɗaya ba ne. Nan yasa Allah ta'ala ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Duk sanda aka kawo yan aljanna Wani nau'i na kayan abinci ko ‘ya'yan itatuwa ko ‘ya'yan bishiyoyi da kaza da kaza, sai su ga abin kamar iri ɗaya, sai su ce, "Ah, to amma ai kamar irin wannan ne aka kawo mana." Wa utu bihi mutashabiha, ana kawo musu shi yana mai kamanceceniya da juna. Akwai similarities physically, akwai kamanceceniya. Amma Allah ta'ala ya ce asali kuma ba haka ba ne. Wa utu bihi mutashabiha, ana zo masu da shi ne mai kama da juna, amma kuma ba haka ba ne. Kawai da kila a zahiri ne dan a nuna maka ƙwarewa da gogewa. Kamar yanzu ka je wani restaurant, sai ka ce a kawo maka abinci different a wato varieties misali, sai a kawo kamar kala 10, duka sai ka gansu dukkaninsu green ne, ga su nan an yi su kowanne colour ɗin shi green ne, amma lokacin da ka ci sai ka ji ɗanɗanon wannan ɗanɗanon kaza ne, na wannan ɗanɗanon kaza ne, na wannan ɗanɗanon kaza na. Wannan ya fi ban mamaki da ban sha'awa sama da dama tun da ka kalle su ka gane suna da me, suna da kamanceceniya, domin a can an maka mufaja'a, abin ya zo maka unexpectedly. Shi yasa Allah ta'ala ya ce khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, ba su neman sauyi ko canji na madadin aljanna, ba su neman a ba su wani abu wanda ba shi ba. A Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin Tafsirul Karim Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan ya kawo bayani dangane da me yasa aka ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula, sai aka amfani da kalmar jannat wanda asalinsa jam'i ne na aljannatu, amma da aka zo sai aka ce alfirdaus, ba ce faradis ba, wanda shine jam'in firdaus. To a nan akwai balaga ta alqur'ani, sannan kuma akwai hikima, wanda wannan yasa malamai suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko, wato suka ce ita aljanna an ware ta ne specifically, sorry, alfirdaus, aljanna ta alfirdaus an ware ta ne wato specifically ga wa'insu bayin Allah na musamman. Su waye wa'innan bayin Allah? Su ne alladhina amanu bi qulubihim, wanda suka yi imani da zukatansu, wa amilus salihati bi jawarihihim, suka aikata ayyuka na ƙwarai da gabansu ko gaɓoɓinsu. Wa shamula hadha alwasf jami' ad-din. To wannan sifar ta ƙunshi dukkanin wani abin da addini ne. Kenan su duk abin da Allah ta'ala ya ce su yi za su kura maleji, za su kai mataki na ƙarshe. A ƙa'idahu, wanda yake da alaƙa da aƙida, wa amalahu, abin da yake da alaƙa da ayyuka, physical ko apparental activities ko actions, haka kuma amalahu, aikace-aikace, usulahu, da kuma wato foundation, asalin addini shine a ginshikinsa da tushensa, wa furu'ahu, da kuma rassansa, al-zahira wal batina, na zahiri da na ɓoye. Fa ha'ula'i ala ikhtilafi tabaqatihim min al-iman wal amal salih lahum jannatul firdaus. Wanda suka cika wannan criteria ɗin a bisa wato bambancin da za a iya samu na matsayinsu, to amma dai dukkanin suna da aljanna ta alfirdaus, wadda ita ce ƙololuwa, ita ce gida na ƙarshe mafi tsada, mafi kima da daraja a cikin aljanna. Wannan magana ta farko kenan da malamai suka yi. Magana ta biyu dangane da wannan aya, malam ya ce yahtamilu anna al-murada, ana iya cewa ma'ana a nan da aka ce jannatil firdaus, a'la aljanna wa awsatuha wa afdaluha, wato gida mafi kololuwa, mafi daraja, mafi matsayi a cikin aljanna. Wa anna hadha thawab, wannan sakamako da za a ba su ko da aka ambata, liman kamula fihi al-iman, Na wanda imaninsa ya cika ne, wal amal salih, da kuma aiki na ƙwarai, wal anbiya wal muqarrabun, da kuma annabawa da kuma al muqarrabun, wanda su ne makusanta Ubangiji, to su ne suke da wannan. To kaga wannan magana ta farko kenan. Wa yahtamilu, magana ta biyu, ana iya cewa an yurada biha jami'a manazilil janna. Alfirdaus suna ne na jinsi da yake nufin dukkanin masaukai na aljanna. Da haka sai ya zamanto wannan wato a jami'a tabaqat, ko fa yashmulu hadha thawab jami'a tabaqat ahli al-iman, dukkanin masu imani, min al-muqarrabina wal abrari wal muqtasidina, wato kullum ko kullum bi hasabi hali. Sai ya zamanto akwai al-muqarrabun, akwai al-abrar, akwai kuma me? Al-muqtasidun. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Sai ya zamanto akwai al-muqarrabun, innal abrara lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum. Kaga al-abrar kenan, sannan al-muqtasidun, sannan kuma al-muqarrabuna. Sai ya zamanto wannan duka ya kunshe su, amma kullum bi hasabi hali, kowannen su za a kai shi aljanna da ta dace da aikinsa da halinsa. Sai a Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di ya rinjayar da wannan fassarar ta biyu, yace wa hada, wannan fassarar ta biyu, aulal ma'anayaini li umumi, ita ce ma'anar da tafi dacewa domin ta fi gamewa. Wali dhikril jannati bi lafdil jam'i al mudaf ila al firdaus, لأن الفردوس يطلق على البستان المحتوي على الكرم أو الأشجار، har zuwa ƙarshen abin da ya faɗi. Yace musamman Allah ta'ala ya yi amfani da kalmar jannat, sai aka wanda jam'i ne, sai aka jingina shi zuwa ga firdaus. To yana cikin wato siyagul umum a usulul fiqh, shine a kawo jam'i sai a yi idafarsa zuwa ga mufrad, wato a kawo kalmar da plural ce amma sai a jingina ta zuwa ga kalmar da take singular. To wannan min siyagil umumi a wajen malaman usulul fiqh, yana nuna dukkan abun. Misali, wadhkuru id ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusura wa tanhituna aljibala buyutan. Sai Allah ya ce fadhkuru ala Allahi. Kaga sai ka ce ala, wanda jam'i ne, sai aka jingina sa zuwa ga me? Allahu, wanda shi kuma mufrad ne. Da kenan ku tuna dukkanin dangin nau'ukan ni'imomin Allah. Wannan yasa al-Imamu As-Sa'idi, Allah ta'ala ya masa rama, yace ya fi rinjayar da wannan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala dai yace innal ladina amanu, hakika wa'inda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka nagari, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, gidajen aljanna ko gidan aljanna ta alfirdaus ta kasance ita ce masauki a gare su. Wasu malamai kuma suka ce nuzulan ay diyafatan, domin dama an-nuzul yakan zo da ma'anar diyafa, shine lokacin da kake da wani bako mai karamci, wani bako na musamman, sai ka shirya masa tarba ta musamman, ka shirya masa dangin nau'ukan abinci, dangin nau'ukan abin sha, dangin kaza, dangin kaza, dangin kaza, dan ka nuna masa matsayinsa da darajarsa a wajenka. To gidan aljanna ya zamanto kamar liyafa ce ga masu imani da ayyuka na ƙwarai. Kaga wannan shi ma wata ma'ana ce wadda take wato akwai dukka ƙwarai da gaske wajen istinbadin wannan. Allah ta'ala ya ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki. Wanda yana cikin abin da ke kwantar da hankali ga mumini cewa da zarar ya gama da duk wani ƙalubale, Na rayuwa, to in ya shiga aljanna zai dawwama har abada ba yanke. Yana daga cikin abin da ke ƙwanƙwasa zuciyar wanda yake cikin ni'ima ta duniya, yana daga cikin abin da ke hana sa kwanciyar hankali da miƙe ƙafa, shine baya so ta ƙare. Da haka kullum yana struggle ba dare ba rana. In mulki ne, ya za a yi wannan mulkin ya dawwama? Idan dukiya ce, ya za a ce kullum ƙara yawa take ba ƙarewa ta yi ba? Idan wata dama ce, ya za a ce bata kubuce masa ba? Wannan shine main target ɗinsa. Da haka babu peace of mind. Me yasa? Domin kullum ya san ana iya samun rayuwa ta canza. Dama life is dynamic in nature. Ita rayuwa dama haka take, tana iya caccanzawa daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza. Da haka sai ya zamanto baya da kwanciyar hankali, baya da nutsuwa. To amma anan sai aka faɗi lafazin da zai kwantarwa da mu'mine hankali, kamar Allah yana cewa ne ku samu natsuwa, ku kwantar da hankalinku, in kun shiga cikin aljanna ta da kun shiga cikin aljanna za ku dawwama har abada babu yankewa. Shi yasa Allah ta'ala ce khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, ba su neman sauyi ko canji ko madadi na aljanna. Sai Allah ya ce:
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل كتيك يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لو كان البحر، wato da a ce kogi zai kasance midadan likalimatu rabbi, ya zamanto tawada, ruwan tawada da za a rubuta kalmomin Ubangiji na, lanafidal baharu, to da wannan kogi zai ƙare, qabala an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Ubangijin na wasu ƙare, walau ji'ina bi mithlihi madada, ko da ko za mu zo da makamancin kogin a matsayin ƙari, to still abin da aka sake kawowa ɗin zai ƙare. Wannan aya tana bayani ne akan na farko sifofin Allah, na biyu iliminsa, na uku ƙudurarsa. Qul law kana al-bahru, kace da a ce kogi zai kasance midadan li kalimati rabbi, ruwan tawada. An san tawada, abinda ake tsoma alƙalami a ciro sai a yi rubutu a wancan lokacin da babu biro ko pen, da yanzu kuma idan buƙata ta kama. To da a ce ruwan koguna gaba ɗayansu za su zamanto ruwan tawada, a riƙa tsoma alƙalami ana rubuta kalmomin Allah, iliminsa, sifofinsa, ƙudurarsa, abubuwa na ban al'ajabi da Allah ta'ala yake gudanarwa, da nafidal baharu, da ruwan kogin sun ƙare. Qabala an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Ubangiji na su ƙare. Walau ji'ina bi mithlihi madada, Ko da mun zo da misalin wanda ya ƙare ɗin a matsayin ƙari, a matsayin wata tawada da wannan ayar ta yi daidai da fadar Allah madaukakin sarki a cikin suratu Luqman, inda Allah ta'ala yake cewa menene? Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatu. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, da a ce abin da ke duniya na bishiyoyi gaba ɗaya za a mayar da shi ya koma alƙalumma, jam'u qalam, aqlam, wal bahru yamudduhu sab'atu abhur, shi kuma teku ko kogi ya zamanto an maida sa teku ruwan tawada wanda za su zama ninki bakwai. Ma'ana yanzu ruwan duniya gaba ɗaya sai a ninka su times 7. To wato wal baharu, subhanallah, astaghfirullah. Me farkon ayar ta mun kawo yanzu? Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, to ma nafidat kalimatu. Da kalmomin Allah su kare ba, iliminsa ba zai kare ba, sifofinsa ba za su kare ba, ƙudurarsa da buwayarsa ba za su kare ba. Muhyi Sunna al-Imam al-Baghawi, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin Ma'alimut Tanzil yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ruwaito athari, ko an ruwaito athari daga Abdullahi dan Abbas cewa Yahudawa suka ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya kai Muhammad, tunda su ba su yadda manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallam, wato taz'umu anna qad utina al-hikma, kana cewa an ba mu hikima mu Yahudawa. Wa fi kitabika wa man yu'ta al-hikmata, alhalin a cikin littafin da kake cewa Allah ya maka wahayinsa, akwai inda Allah ta'ala ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab, Suratul Baqara. To yanzu kenan mu ne mafi alkhairin mutane, domin Allah ya faɗi cewa an ba mu alkhairi mai yawa. Ashe mu ya kamata a bi me a bi abunda muke tare da shi na karantarwa. To da suka faɗi wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce da shi, thumma taqulu wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sannan kuma kana cewa a wata aya din wai Allah ya ce ba ba ku komai ba na ilimi sai dan kaɗan. To wannan aya akwai contradiction a zahiri, akwai cin karo. Shikenan sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Wato al-Imam Mujahid yace law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, ay ilmuhu wa hukmuhu, ilimin Allah kamar yadda muka ambata, hukuncinsa, ilimin Allah madaukakin sarki, da a ce za a mayar da ruwan duniya gaba ɗaya su zama ruwan tawada, bishiyoyi a maida su alƙalumma, a ci gaba da rubuta ilimin Allah, to ilimin ba zai ƙare ba, ruwan tawada za ta ƙare, alƙalumman za su ƙare ba tare da an gama rubuta ilimin Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya zama allamul ghuyub, ya zama alim, Kaje na siffatan ƙasa da mai alim ala wazani fa'il, wanda sifa ce ta mubalaga, mai cikakken sama. Yasa sai a ce hada alimun, wannan malami ne, amma ba za a ce alim, domin alim ta fi alim. Duk abin da ya zo ala wazani fa'il da sifa ce ta mubalaga. Basir, khabir, alim, Hakim, rahim da sauransu, wannan sifa ce da take nuna to the extent level, an je mataki na ƙololuwa. Allah ta'ala iliminsa ya wuce a iya iyakance shi ko a iya saninsa ko a iya siffanta sa. Alimun bi kullin qabla ijadi wa qad nahana 'anil isyan qawlan wa maf'ala. Huwa Allah yujri ma yasha'u fil wara wa la mashi'ata li illa bima sha'a dhul ula. Ana al-abdu yahdini wa in sha'a dhallani بفضل وعدل منه فيما تأصل. تعالى عن الأضداد والند لا ترى لما قد قضى رادا له متحولا. لا من لحكم الله يلفى مؤخرا ولا غالبا للأمر إن أمر جلا. Allah shine alimun bi kullin qabala ijadi, masani ne na komai kafin ma ya samar da abu. Tun kafin ka zo duniya Allah ya san da kai, tun daga farkonka har ƙarshenka Allah ya sani. Ya san waye kai, me za ka zama, me za ka kasance, me zai faru, meye silar arzikinka, meye silar mutuwarka, meye silar kaza, duka Allah ta'ala ya sani. Alimun bi kullin qabla ijadi wa qad nahana 'anil isyani qawlan wa maf'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya hana mu musaba masa a magana ko aiki. Sannan kuma Allah madaukakin sarki, wato anal abdu, ni bawa ne na Allah, ya hadini, shi ke shiryar da ni, wa in sha'a dallani, in ya so kuma sai ya batar da ni, bi fadlin wa adilin minhu fi ma ta'assal. Falala ce ta Allah in ya shiryar da ni, in kuma bawa ya bata, adalci ne na Allah a cikin abin da yake na asali. Yanzu lokacin da kake zaune, da za ka ɗago kankanin nan, ko ka sa hannu ka ɗauko wayarka, ko kai tunanin wani abu, to kafin kai Allah ya sani. Amma yanzu da ni da kai ba mu san wani irin motsi za mu yi ba in the next one minute, ba mu sani ba. Minti ɗaya mai zuwa ba mu sani ko ba haka ba? Nan da awa ɗaya idan an fita masallaci, nan da awa ɗaya kana daidai wani point, kana daidai wani location, za ka ce kana gida ko? To da ka shiga gidan, step na farko ko step na biyu ko na uku ko na huɗu, kana saman kujera ne ko kana kan gado, ko ka zauna, ko ka shiga bandaki, ko ka je ka cire riga ko ka cire hula, kana da wannan ilimin? Baka da shi. To amma Allah ta'ala yana da shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kadai ya simfantu da wannan. Sannan kuma hukuncinsa gaba ɗayansa adalci ne kuma cike yake da hikima. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Innama amruna li shay, innama amruna idza aradna menene, innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, suratul Nahl. Wani kuma innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, surat Yasin, aya ta biyun ƙarshe. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wallau kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru. To da kogin ko da ruwan kogi din gaba ɗaya na duniya ya kare, qabala an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Ubangiji na su kare, walau ji'ina bi mithlihi madada, ko da kuwa mun zo da wato makamancin adadin ruwan ya zamanto shi ma tawada ne, to zai kare. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana da cikakken ilimi akan komai, yana da cikakken sani akan komai. Al'imamu a Hamza da al'imamu Kisa'i su sukan karanta wato yanfada, qabala an yanfada kalimatu rabbi.
An gane ko? Qabala an yanfada madadin qabala an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Ko da a ce mun zo da wato makamancin wannan adadi na ruwa, to hakan dai ba zai sa kalmomin Ubangiji subhanahu wata'ala su kare ba, saboda cikakken iliminsa Allah madaukakin sarki. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Domin shi Ubangiji babu wanda yake iya siffanta iliminsa ko ya siffanta ƙudurarsa da aikinsa. Shi yasa al-Imam as-Sa'idi yake cewa li'anna ahadan la yastati'u an yaqdura qudrahu wa la yuthni alayhi kama yanbaghi. Ba wanda zai iya yaban Allah irin yadda ya dace. Shi yasa sai dai ka yabi Allah da abin da ya sawwaka, hatta yakuna huwa alladhi yuthni ala nafsi, sai dai Allah shine zai yabi kansa, ya iya yaban kansa yanda ya dace. Inna rabbana kama yaqulu wa fawqa ma naqulu. Ubangijinmu wato kama yaqulu, kamar yadda ya siffanta kansa ne sama da yadda mu muke siffanta shi. Ubangiji ta'ala ya ce qul innama ana basharun mithlukum. Ka karanta? Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Qul innama ana basharun mithlukum, kace kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, innama ana basharun mithlukum, sanu dai kadai ni dai mutum ne kawai kamar, amma ta fuskar jinsin halitta ni mutum ne irin ku kamar ku ta fuskar jinsin halitta. Ma'ana ba mala'ika ba ne ni, ba aljani ba ne, ba dukkanin wata halitta ba ce da za a iya cewa ni jinsin wannan halittar ne. A ni jinsin halittar ɗan adam ne. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ta'ala ya fitar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin wato a jinsin halittar ɗan adam, ta yadda shi ɗin ba za ka ce shi mala'ika ba ne, ba za ka ce shi aljani ba ne, domin in ka ce aljani ne ka kaskanta darajarsa, in ma ka ce mala'ika ne nan ma ka tauye masa daraja. Akwai maganganu tsakanin malamai da mala'iku da mutane suwa suka fi falala. Idan an yi taware to mala'ika ya fi ka falala, ya fi ka daraja, domin shi la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba za ka kalli kanka ba ka ce ai ni na fi mala'ika Jibrilu matsayi da falala, ka shashshabo ta. Amma idan aka dunkule aka ce tsakanin jinsin ɗan adam da jinsin mala'iku ya fi falala, to sai mu ce jinsin ɗan adam ya fi falala, domin a cikin jinsin ɗan adam ne akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalul khalqi ala al-itlaq. Akwai Annabi Musa, akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Isa, wanda dukkaninsu suna cikin ulul azmi minar rusul, ga Annabi Nuh. Amma in aka yi taware, kaga nan kuma wani abu ne daban. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya ce ƙul, ka gaya musu, inna ma ana, ni dai kawai, basharun mithlukum, mutum ne kamar ku ta fuskar jinsin halitta, amma muna da bambance-bambance da yawa. Domin na farko, yuha ilayya, ana yi mini wahayi, annama ilahukum Ilahun wahid, cewa Ubangijinku Ubangiji ne guda ɗaya. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake kwaɗayin, yake fatan haɗuwa da Ubangijinsa, yake tsoron haɗuwa da shi, falyamal amalan saliha, to ya aikata aiki, aiki mai kyau. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, sannan kai ya shirka da wani, ko kar ya shirka da bautar a cikin bautar Allah da wani Allah, kar ya kuskure ya haɗa wani Allah da Allah madaukakin sarki. Wannan aya tana da tafsiri mai tsawo ƙwarai da gaske. Akwai gaɓoɓi wanda kowace gaba daga ciki tana buƙatar a faɗaɗa ta. Innama ana basharun mithlukum, gaba ce mai zaman kanta. Yuha ilayya, kaifa yakunu alwahyu? Kaga Allah madaukakin sarki ya fi mu san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fi mu sanin darajarsa, ya fi mu sanin matsayinsa, haka ne? To amma kuma shi ya kira shi da cewa ɗan adam ne jinsin halittarsa. To da haka san kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nufin ka ce shi ba mutum ba ne, amma kuma ba za ka ce mutum ne kamar kowa ba. A Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan adam ne a jinsin halittarsa, amma kuma darajarsa da matsayinsa ya fi na kowa. Sannan yuha ilayya, wanda wannan aya tana da ‘yan uwa. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'a illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su. Haka kuma ga wata can cikin suratu al-Furqan, no, al-Mu'minun, al-Anbiya, suratul Anbiya. Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Kaga tana da alaka da wahayi, wahayi da Allah ta'ala yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To menene wahayi? Ya wahayi yake zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sannan kuma kaga in ka zo ka tsallake maganar wahayi, yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. To nan ma karatu ne mai zaman kansa, ikhlasi zai shigo ciki, tauhidi tsantsa zai shigo ciki, aiki na ƙwarai din. Menene al'amalus salih? An gane ko? Shine ma kana ala muwafaqati sunna wa mukhlisa, shine al'amalus salih. To nan ma duka wannan zai shigo ciki. Sannan kaga a nan ne zaka ji wancan bayanai na maganar wahayi, yadda yake zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yatihi taratan anzal menene allamahu bi fadlihi Jibrila, thumma ata wa allama ar-rasula. Yatihi taratan ka sautil jarasi, wa taratan ka suratil mudarrisi, wa taratan yanfuthuhu fi ru'ihi, wa taratan yatihi fi huju'i ala hurufin sab'atin qad unzila shafin wa kafin kulluha liyashula wa qussa min lughatihim biwahida lashaqahum li'annaha muhaddida famuhmizun yudkimu aw yushimmu wa minhum man jiddaha ya ummu, har zuwa ƙarshen abin da za mu ambata insha Allah ta'ala gobe, Allah ta'ala ya kai mu. Da haka wannan aya dai mun yi tarjamarta, amma tafsirinta sai idan Allah ta'ala ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alamu bis sawabi wa ilayhi al-marji'u wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.